Idan mun zo mun tarar da illa a cikin ruwan, mushe ne an jefa mana, sai dai mu ɗauke mu tsame, wani ma ya riɓe, haka za mu ɗiba mu sha.
Ba inda muke samun ruwa sai mun zo nan, kuma gurin gashi dabbobi suna sha, karnuka suna sha, da mutane ma duk suna wanka a gurin.
Mun sanarwa da Abdulmumin Jibrin Kofa, mun sanarwa da Alintiga, daga baya ma akwai Alhaji Usaini Ɗan Kaka, duk mun sanar masu. Akwai tsohon ciyaman ɗinmu da irin su Alhaji Sani Kanti, mun sanar musu, amma duka ba wanda ya mana magana. Kiran mu ga hukuma ta zo ta duba wannan matsala da muke cin su, ta su kawo mana ɗauki. Muna ga Allah muna gare su, duk lokacin da suka buƙaci mu zaɓe muna zuwa muna ba su gudunmawa 100%, kuma suna ɗaukan mana alƙawarin za su yi mana, amma suka zo su wuce babu labari.
Wannan ruwan in an ce ka sha kai wanka ba za ka yi shi ba.
Al'ummar ƙauyukan Ranka, Zango, Tudun Fulani, Mahuta, Katsalle, Kwadige da Rimin na Kuɗa kenan da ke fama da matsananciyar wahalar ruwan sha tsawon shekaru. Kuma ana kama hanyar zuwa ƙauyukan ne daga garin Wak da ke Daka Tsalle, wanda suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bebeji da ke shiyar Kano ta Kudu a Kano. Fiye da shekaru 60 al'ummar suka shafe cikin matsananciyar wahalar ruwan sha, don a cewar su matsalar ta yi kamarin da yara ba sa zuwa makaranta saboda lokacin da suke shafewa wajen neman ruwan sha da za su yi amfani da shi domin rayuwa. Kuma gurɓataccen ruwan shan da suke amfani da shi, hatta karnuka da dabbobi shi suke shiga su yi wanka, kuma da shi ne mutanen dai suke sha kamar yadda kuke gani da idanunku. A wani binciken kwakwaf da Matashiya TV ta yayin wata ziyarar bazata, tawagar ta kai ziyara waɗannan ƙauyuka, kuma muka yi ido da ido da karnuka da ke wanka a wannan ruwa wanda al'ummar suke amfani da shi wajen sha a yau da kullum. A cewar su, wannan ruwa da suke tonawa a rafi, su da dabbobinsu da suka hada da shanu da tumaki har ma da karnuka shi suke amfani da shi wajen sha yau da kullum. Wasu daga cikin al'ummar ƙauyukan sun yi mana ƙarin bayani akan halin da suke ciki.
Zuwa muke muna ɗiban ruwa mu sha, mu yi wanka, mu ɗan yi girki. Kuma ruwan nan da ka gani, dabbobin nan ga su ma dai kuna gani, idon ku ya nuna musu. A ciki za su sha, su yi kashi, su yi fitsari. Haka za mu zo mu da iyalinmu mu ɗiba, a je a yi mana girki, mu ci, mu sha, mu addini duk da wannan ruwa da ka gani. Da ranin nan saboda wahalar ruwan nan, yashi rijiyar da muka haƙa a wannan yashi muka tara tarihi, wata yarinya Allah ya kaddara kwananta bai ƙare ba, da ƙyar muka tono ta a wannan gurin. Unguwa da ka ganta nan ta kai unguwa bakwai wacce a wannan kogin take sha, ta sha, ta ɗauka, ta komai da komai a nan. Idan mun zo mun tarar da illa a cikin ruwan, mushe ne an jefa mana, sai dai mu ɗauke mu tsame, wani ma ya riɓe, haka za mu ɗiba mu sha. Saboda wahalar ruwan nan mun hana su zuwa makarantar. Dole haka mu za mu sawo su a gaba, mu zo inda rani ne mu ɗibi ruwan mu zuba musu su ɗauka su kai wa iyayensu mata.
Kai da kake kan kujerar gwamnati da ka zama ko gwamna ko ɗan majalisa, wannan ruwan in an ce ka sha kai wanka ba za ka yi shi ba. Saboda haka tunda kuka san ba za ku yi ba, ɗan adam ne kai a matsayinka na shugaba, su ma waɗannan bayan Allah 'yan adam ne.
Za a samu shaidu a ciki. Yanzu ma wannan gun da ka gani, ruwan damuna ce ta sa har ya zo ya kwanta, kuma kuka zo kuka gan shi wannan haka. An ba don haka ba, rijiya idan an tona sama da duk tsayin na shan kai, yashin ruftawa yake.
Mun sanarwa da Abdulmumin Jibrin Kofa, mun sanarwa da Alintiga, daga baya ma akwai Alhaji Usaini Ɗan Kaka, duk mun sanar masu. Akwai tsohon ciyaman ɗinmu da irin su Alhaji Sani Kanti, mun sanar musu, amma duka ba wanda ya mana magana. Kiran mu ga hukuma ta zo ta duba wannan matsala da muke cin su, ta su kawo mana ɗauki. Muna ga Allah muna gare su, duk lokacin da suka buƙaci mu zaɓe muna zuwa muna ba su gudunmawa 100%, kuma suna ɗaukan mana alƙawarin za su yi mana, amma suka zo su wuce babu labari.
Ba inda muke samun ruwa sai mun zo nan, kuma gurin gashi dabbobi suna sha, karnuka suna sha, da mutane ma duk suna wanka a gurin. Mu a nan tsakanin nan mun daɗe da matsalar ruwa, ta fi shekara 50 muna tare da wannan matsala. Mun nuna 'yan siyasun nan duk ya irin abin da za a yi tun zamanin su Alhaji Usain ɗan Kaka, mun yi nuna musu, mun kai kuka, mun kai kuka, ba su share mana hawayen mu ba.
Matsalar ruwa a waɗannan ƙauyuka ta zama cikas ga karatun yara, duk da cewar suna son zama wasu a rayuwa.
Tun sanda aka haife mu dai muka zo tara ana ɗiban ruwa.
Kina zuwa makaranta?
Ba na zuwa.
Saboda me?
Saboda muna ɗiba wa iyayenmu ruwa.
To amma kina son ki karatu ne?
Ina so.
Me kike son ki zama?
Aikin likita.
Ya da addini.
Kuna zuwa makaranta?
Ba ma zuwa.
Saboda?
Saboda mu ɗiba wa iyayenmu ruwa.
Kai kana son ka karatu ne?
Eh.
Ɗiban ruwa. Ni ma dai tunda aka haife ni haka na zo na ga ana ɗiba.
Kina zuwa makaranta?
A'a.
Me yasa?
Saboda muna ɗiba wa iyayenmu ruwa.
To kina son zuwa makaranta?
Mm.
Me kike son ki karanta?
Addini.
Me kike son ki zama to?
Malama.
Kasancewar ilimi shine jigo kuma gishirin rayuwa a waɗannan ƙauyuka, babu makaranta ko asibiti ko guda, kuma ko da cuta ta kama mutum sai dai su dangana ga garin Kura Kafin su samu asibiti. Malam Yawo Abdullahi Usman shine mai unguwar Zangon Ranka, ya ce a iya unguwarsa kaɗai akwai sama da mutane 2,000 kuma ba su da wajen da suke shan ruwa illa wannan waje.
Wannan matsalar dai za mu iya cewa tun iyaye da kakanni take tattare da mu, aƙalla ba a ƙasar mu ma tasowa muka riske ta. An sha sanarwa da mahukunta. Na farko da akwai tsohon ciyaman wanda Allah ya mai rasuwa, Alhaji Sani Kanti. Sannan na biyu da akwai ɗan majalisar mu Abdulmumin Jibrin Kofa. Sannan na uku da akwai kamsilolin mu wanda in suka zo su ma ana sanar musu da wannan matsalar da muke ciki. Da akwai wannan garin da kuka shigo na Zangon Ranka Tudun Fulani. Sannan na biyu da akwai Mahuta. Sannan da akwai Katsalle. Sannan da akwai Kwadige haɗa da Rimin na Kuɗa. Duk a nan suke shan ruwa. Muna ɗaukar shi muna dangana da shi asibiti. Na Kura, Tiga, haɗa da Daka Tsalle, tunda dai nan dai mun ɗan fi kusa kusa, to shi kuma Daka Tsalle irin firamare ɗin, amma in dai babban asibiti ne sai mun je Kura ko Tiga.
Ko da cewar sun sha sanar da mahukunta da wakilansu a matakai daban-daban, amma sun yi biris da bukatunsu tsawon shekaru. Hakan yasa suka miƙa ƙoƙon bararsu ga al'umma domin ganin an taimaka musu don fitar da su daga wannan wahala ta ruwan sha da suke fama da ita tsawon shekaru. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.